Wancan ma na Ali ne, kaga guda biyu. Me yake ga an sa? Ta ce, "Baba, na ga an sa Aliyu ibn Abu Talibi karramallahu wajen khatimu Rasulullahi." Sai ce, "To can zaki je na san ko can zaki je naki ko kuma anan zaki zauna?" Ka gane? Ta ce, "Baba, zaɓen mu." Sai ce, "Tafi gidanki, in ya zo nan zai zo." Ka ji yar manzo Allah. Da ya zo ya ce da Ali, ce to an yanke dai magana. Annabi ya fito zai fita, sai ga wani zaki ƙato, sai ya riƙe cuna riga annabi haka, ya shiga cikin annabi. Sai annabi zara zobe, sai ce, "To buɗe bakin ka, na san dai wani abu kake nema." In buɗa ya ce ba mai haɗe, sai saki, sai koma. Annabi da ya juya sai bai ga wannan zakin ba. To da ya dawo ana farfajiya, Ali ta ce, "Ana asadullahi, ana asadun rasulullahi." Ya ce, "Ni zakin Allah, ni zakin manzan Allah." Sai annabi ce, "Ali, Ali, zo." To Ali, kai dai zaki na ne, zakin Allah a can sama da mashi. Ita har ana wallahi ana ni ne wannan zaki. Sai ce, "In kai da na bashi ajiya ba ni." Ice ya hayyu ida kike da sai ga zoben annabi Muhammad. Wannan sabon kai wasa da shi. Ni ga can ma san ka sani ba. To isa a kullum ake cewa idan abu ya ratso kan wannan sabon, ko baka gane fahimtar ba, to ba hawan kawara ake musu ba. An gane, lallaba su ake haka samu fita. Allah ya samu dace.